Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Neman Na Kaina, wanda marubuciya Sajida take rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan mun yi Juma'a lafiya. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikinta da kuma alkhairan da ke cikin wannan wata mai albarka. Amin. Ƙarfe 8 na safiyar Asabar wata jiniya ta yi ƙara, wadda a ƙarar da ta yi na ga ikon Allah, kowa ya rikice sai shige da fita suke. Kowa cikin rawar jiki yana aikinsa har ma da wanda ba nasa ba. Shugabar kicin ce ta shigo tare da Nuriya a bayanta, da sauri na ga suna gaishe ta da mutunci domin ko ba komai ta manyanta. Wata mai suna Bilki ce ta matso ta ce, "Mama, yau Kangiwa zai shigo ne? Mun ji ƙarar jiniyar shaida hakan." Wannan mata mai suna Laraba ta ce, "I, insha Allahu yau zai shigo, sannan ba a faɗi lokacin shigowarsa ba." Da sauri wani Bature ya ce cikin Turanci shi ma, "Shin wani ya aikata wani laifi ko?" Ita kanta Laraba ta ɗan langwaɓar da kai ta ce, "A gaskiya ni ma ban san shigowar da zai yi ko na mene ne ba domin ba a faɗi ba. Ina fatan ba wanda ya san ya yi wani munafurcin, don kuwa wannan karon ko da wasa ba zan lamunci laifin wani ya shafe ni ba. Kun ga dai abin da ya faru da jikata ta cikina. Yanzu shi kenan an kore ta daga aikin don ta saka wa Hajiya tattasai a miya. Duk wanda ya yi garaje shi zai kwana ciki, kar ku ce ban faɗa muku ba." Ƙasa-ƙasa suke ƙus-ƙus, kowa na tambayar ɗan uwansa. Ai dai ba abin da ya yi. Nuriya mamaki ƙoƙarin kashe ta ya yi, tana mamakin irin wannan tsauri. Nan da nan ita ma tsoro ya kama ta, duk da tana nan lokacin da Hajiya ke shaida wa mijinta cewar Kangiwa zai ci abincin dare a ɓangarenta, amma sai da cikinta ya murɗa, don kuwa a jiyan nan ta ɗauko wa Hajiya ruwan sanyi bayan ba ta sha ruwa mai ɗumi. Ba ta shan irin ruwa mai sanyi, mai ɗumi-ɗumi ne ruwanta ko da yaushe don ƙarin lafiya. A hankali ta sauke ajiyar zuciya ta bi bayan Laraba wacce ta nuna mata babbar kurar da za ta jera gaba ɗaya kayan abincin ta kai idan baƙin sun zo. Haka ma fannin abin sha ta ɗauko ƙatuwar farar takardar da aka rubuta komai, tun daga jus da ruwa kowa da kalar wanda yake sha. Abin mamaki a sunayen sai ta ga har da Isabel, ita kaɗai take rayawa a ranta. Kenan a zuri'ar Alhaji Ibrahim akwai Kirista? Idanuwa ta zaro daidai lokacin da baturen nan mai kula da yanayin suturar da za a saka idan Kangiwa zai shigo yana miƙa mata wani siket daidai gwiwa. Sai riga chemise da cravat, sai ‘yar hula baƙa wacce za ka ɗan ɗora, sai wani ɗan farin zani an fitar da daidai wuya kaɗai, an rubuta Sabius a jiki. Bakinta na ɗan rawa ta ce wa wannan baturen, "Excuse me, amma ni musulma ce, ta ya zan saka wannan abun?" Shi ma kallon mamaki ya bi ta da shi inda ya ce, "To don kina musulma sai me? Su su Bilkisun ba musulman ba ne suka saka wannan a jikinsu? Ko kina son ki nuna min ni ba ni da addini ko aikin naki za ki yi wasa da shi don kawai kina musulma?" Ido ta ƙara zarowa hankalinta ya tashi, ita fa tunda take ba ta taɓa saka irin kaya haka ba. Yau ma kuma ba za ta saka ba. Bayan waɗannan da take sakawa da ƙyar, yanzu kuma a wani kawo mata wannan abun mai shige da gyauto a ce shi za ta saka. A hankali ta koma ta ci gaba da ƙara kimtsa falon Hajiya, wacce ita kanta sai murna take tana ta faman shiga ɗaki tana fitowa. Tana gama sallar isha'i ta ɗauko wani siket ɗin baƙi wanda ya saukar mata har ƙasa ta saka. Tsaki ta ja lokacin da ta ga irin yadda yake rawa a jikinta, sannan har da wata tsaga. Ta dafe kanta cikin takaicin wannan ɗabi'a ta wannan gida. Jin wannan jiniyar ta ɗazun ta ƙara ya shaida mata fa lallai za su iso, hakan ya saka da gudu ta saka rigar ta gyara cravat ɗin kamar yadda ya koya mata. Ta ɗaura ‘yar hular nan wacce iya gaban goshinta kawai ta rufe. Ta ɗaura farin ƙyallen nan sannan ta saka badge ɗin da ke shaidar ita ma'aikaciyar gidan ce. Da sauri-sauri gudu-gudu ta ƙaraso ƙofar falon Hajiya, wanda kaɗan ya rage fitsari ya zubo mata sakamakon wasu jibga-jibgan bodyguard har huɗu, biyu a hakimce a ƙofar sun yi kane-kane, biyu suna ɗan zagayawa a saman filin. Rawa ƙafafuwanta suka kwasa lokacin da ya nufo ta, da kansa ya ja badge ɗin wuyanta ya karanta. Cikin wata murya ya ce, "Ke kin yi latti Ɗaga ƙafa, mun kusa hana shiga. Da gudu ta kwasa ganin ɗayan ya buɗe mata ƙofar, ta shige da sallama a bakinta. Idanuwan Nuriya tamkar za su fito su faɗo ƙasa don kallo, lokacin da ta yi arba da wanda take kyautata zaton wannan shi ne Kangiwan. Da alamar shigowarsu kenan, domin kowanne sai kalar gaisuwarsa yake yi wa Hajiya da Alhaji Ibrahim. A hankali take ƙoƙarin zagayewa don ta kai kanta kicin ɗin Hajiya tun kafin ta faɗi, don kallon iyalan Kangiwa. Nadiya Ba'indiya ta sha doguwar rigarta mai shegen duwatsu, ta baza gashin kanta a bayanta. Ta sha makeup da wani ɗigo a goshinta, sai DJ. Sai Jamila Iba ta sha wata bugaggiyar atamfa, ta kafa ɗaurin ɗankwali a kan uban attach ɗin da ta ɗaura a kanta. Sai Rislan ya sha ƙananun kayansa, sun masa kyau sosai. Sai uban garin, wato Kangiwa, wanda ya saka wandonsa na soja sai farar riga wacce ta bayyanar da irin yadda tarin ƙirjinsa da sauran jikinsa yake. Nadiya da ta ga Nuriya zaro ido ta yi daidai lokacin da ta rungume Kangiwa. Ta manna masa peck a kunci sannan ta ce, "I miss you." Kangiwa ya ɗan kawar da kansa don ya ga yanayin Hajiya, bai ce da ita komai ba, amma ya cika da mamakin ina masu zuba abinci da juice na tarbar baƙi. Cikin faɗuwar gaba Nuriya ta turo ta shigo daidai lokacin da Isabel ta shigo ita ma, wacce ta sha ɗan ƙaramin siket ɗinta, ko gwiwarta bai rufe ba, haka ma rigarta ‘yar ƙarama. Ta ɗaure jan gashin da ke malale a kanta. Ta sha zaƙo-zaƙon faratunanta, haka gashin idanuwanta ta ƙara wasu zaƙo-zaƙo, ga ƙwayar idanuwanta tamkar na mage. Tana ƙarasowa ta ɗan ɗaga hannu ta ce, "Hi mummy, hi papi." Direct ta ƙarasa jikin Kangiwa a gaban matansa da ƙannensa da kakanninsa. Ta ɗan rankwafa ta manna masa kiss a leɓensa ta furta, "Hi my hero." Ta wani kashe ido ɗaya ta ɗan girgiza ƙirji. Nuriya da ta saki kuran nan ta dafe kanta ta furta, "Wayyo!" Cikin tsoro da mamakin wannan matar, sannan tsoron juyowar da suka yi a tare suka zuba mata ido ya dirar mata a lokaci guda. Ta ɗaura hannayenta a saman kanta ta kuma cewa, "Na mutu, shi kenan na kaɗe." Hajiya Murja ta ce, "Nuriya, kin buge ne? Sannu fa, please ki yi a hankali." Da sauri Nuriya ta tare ta shiga karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, sannan ta daina haɗa ido da kowa bare har ta rasa natsuwarta. Ajiye takardun kalolin abincin da aka girka ta shiga yi, inda idan ta ajiye robar ruwa da kofi sai kuma ta ajiye takardar. Ta ajiye wa Isabel wacce take ta binta da kallo, ta juyo daidai Kangiwa. Gabanta ya yanke ya faɗi sakamakon dantsen hannunsa da ta yi tozali da shi, a ranta ta ce, "Lalle ka amsa sunanka Kangiwa." Ta miƙa hannunta ta ajiye babbar robar ruwa, ta ɗauko kofin kwalba ta ajiye, sannan ta ɗauko takarda ta ajiye a ɗan gefensa inda take ɗan shaƙar ƙamshin turarensa mai mugun kwantar da hankali. Muryar Isabel ta katse ta lokacin da ta ce, Ke wannan siket ɗin da ya saka ki saka shi. Idan za a zuba wa my hero abinci ba a taɓa irin wannan shigar haka. Sai ka ce wadda kika je wajen karatun addini. Jamila da ke gefe ta ja tsaki ta zabga wa Isabel harara, amma ba ta furta komai ba. Nadiya ta ɗan ƙara yin ƙasa-ƙasa da muryarta ta ce, "I said I miss you husband." Kangiwa ya ƙara waigowa yana kallon ta ya ce, "Really?" Ta ɗan lumshe idanuwanta tana nufin eh. Isabel na lura da abin da ke faruwa ta ƙara matsawa ta ƙara shige masa ta ce, "Hero, ina magana fa." Ya juyo ya zuba mata ido sannan ya ɗan kalli Hajiya Murja da ta kaɗa kai ta ce, "Rayuwa." A hankali ya ce, "Madam, ya dai? Ni yau kamar ba a wani murnar ganina, sannan ya aka yi na ga 'yar aiki ƙwaya ɗaya? Ina suke ne masu aikin? Kuma haka ake taryar baƙi har yanzu ba a yi serving ɗinmu ba? An karya min doka idan zan zo a tabbatar an gama haɗa min komai. Sannan maganar wannan baƙin abun da ta saka shi, ba a ba ta wanda ya dace ta saka ba? Ni fa ba na son ƙazanta, don haka yarinyar nan gaskiya ba zan zauna da ita ba." Tun da ya fara magana a kanta ta lumshe ido tana jin yadda muryarsa ke amo. A muryarsa babu irin alamar tausasawa cikin taushi, amma ba ƙaramin caza ƙwaƙwalwar 'yan mata take ba. Tana cikin addu'ar Allah ya kuɓutar da ita.
Muryar Ruslan ta farkar da ita, inda cikin ladabi ya ce, "Ayya yaya, laifina ne, ni na ce ta saka shi, I'm sorry, ba laifinta ba ne." Ido Ibrahim Kangiwa ya zuba wa ɗan uwansa yana nazartar maganarsa. Muryar Hajiya Murja ta kuma fargar da shi, inda ta ce, "Ba ma wannan ba, ko da ba kai ka saka ta ba, yarinya ni na zaɓe ta, ni na yi niyyar ta zauna a wajena. Ba fa ka isa ka kore ta ba, sannan don ka ga ni kaɗai ce a zaune a wajen nan har wannan baturiyar mai siffar aljanu ke shiga jikinka haka? Idan na yi magana sai ka ce ƙawarka ce, don ubanka ƙawar taka za ta na yi maka wannan lalatar a gaban matanka? Shin Kangiwa, me ka ɗauki aure? Sunnar fiyayyen halittar ne kake wasa da ita haka? Shin Kangiwa, kana fatan ka samu rabauta kuwa?" Sai kuka ya kuɓuce mata wanda gaba ɗaya jikinta ke girgiza, da gani tana jin wahalar yadda ta tsinci kanta da lamarin jikan nata. Idanuwa suka zaro, Isabel ta shiga tambayar "What happened?" domin da Hausa Hajiya Murja ta yi maganarta. Jamila da Ruslan da Kangiwa da kuma Nuriya da ke tsaye tamkar gunki ne kaɗai suka fahimci yarenta. Inda su Isabel da Nadiya suke bin su da kallo. Ƙasa-ƙasa Kangiwa ya ce, "Ku tashi ku bar mu." Siɗif-siɗif kowa ya kama gabansa, ciki har da Nuriya da ta nufi kicin da sauri. Ruslan ya rufa mata baya. Suna tafiya Ibrahim ya matso da kujerarsa dab da Hajiya Murja, ya ja numfashi ya sauke tamkar bai son yin magana, ya ce, "Damuwar har ta ritsa ki haka Hajiya ta? Faɗa mini me kike so na yi miki?" Hajiya Murja ta juyo da ganinta daidai fuskarsa ta ce, "Ka nisanta kanka da zina. Zina mugun aiki ce, zina na gurɓatar da rayuwar ɗan adam. Tana sakawa komanka ya ja baya, sannan idan ka mutu a halin zina za ka haɗu da fushin Ubangijinka wanda ya halicce ka. Duk isarka kai ba kowa ba ne a duniya da ƙiyama. Yadda Allah ya yi niyyar yi da kai zai yi da kai a lokacin da ya yi niyya. Yau idan ka juya ka ji ka a cikin kabari, me za ka ba da hujjar gode wa Allah da wannan ni'imar da ya maka?" Ibrahim ya lumshe idanuwansa, tabbas ba shi da wadda ya kai wannan tsohuwa. Wannan tsohuwa ita ce mai son farin cikinsa duniya da ƙiyama, abinka da rainon Turawa. Ba sa ɓoye abu, magana sukan yi ta ne ƙwaro-ƙwaro. Ya ce, "Hajiya ta, ya zan yi ne? Na kasance mabuƙaci." Hajiya Murja ta kawar da kanta cikin kunya, amma ganin kunyar nan ba abin da za ta ƙara mata sai ƙara ci baya, ta ce, "Matanka aikin me suke? Yanzu tsakaninka da Allah yaushe rabonka da shimfiɗar matanka?" Kai tsaye ya ce, "Ba su iya gyara shimfiɗarsu ba, ba su iya tarbar mijinsu ba, su dai abin da suka iya su kashe kuɗi, su kwanta su yi bacci, su yi wanka su taka jirgi, yau suna wannan ƙasa gobe suna waccan ƙasa. Ni kuwa ya zan yi? Da na auri Nadiya ya kasance sam ba ta iya mini, hakan ya sa na auro 'yar Ibo. Don ana faɗin sun iya tarbar mijinsu, amma ita ma kanwar ja ce, ya zan yi ne Hajiya ta?" Hajiya Murja daidai wannan lokacin kam ta kai maƙura a jin kunyar irin abin da yake faɗi, amma ya ta iya. Ta ƙara shafa wa idanuwanta toka don burinta ya kasance cikakken namiji, ta ce, "Ibrahim, don matanka sun kasance ragwagen mata, hakan zai baka damar bin wata matar ko na ce wasu? Ka ƙara aure mana." Kangiwa ya zaro ido ya ce, "Aure, wa zan aura? Kin ga dai ba zan auri Isabel ba domin sam Musulunci ba ya cikin tsarin rayuwarta. Don na gwada sosai amma abin ya gagara." Hajiya Murja ta girgiza kai tana mamakin zamani. Ta ce, "Ita kaɗai ce mace duk matan duniyar nan? Idan kyan ne ka aura, idan asalin ne da arzikinka, aure yanzu. Ina buƙatar ka yi aure, auren nutsuwa, ka samu nutsuwa, ni ma ko na samu fa'ida a cikin kabarina. Shin a tunaninka aikin da kake aikatawa mahaifiyarka ba ta samun nata kason na azaba?" Da sauri ya kalle ta fuskarsa alamar tsorata da furucinta, ta ce, "Ƙwarai kuwa, idan alkhairi ka ci gaba da aikatawa khairan ne zai tar da ita duk inda take. Idan sharri ne zai tar da ita, don haka ka kiyaye Kangiwa. Yau mutuwa ko yanzu idan ta ɗauke ni, zan so a ce na bar ka cikin rayuwa mai kyau. Sannan ina addu'ar Allah ya nuna min ‘ya'yanka shekara wajen 6 da aure, amma har yanzu mata sun tsuke ciki, su ‘yan gayu. Ku gaggauta komawa ga Allah tun kafin wuri ya ƙure." Kangiwa ya ce, "Yanzu dai please ki bar maganar nan haka, na yi miki alƙawarin zan samu mace na ƙara aura." Hajiya Murja ta yi murmushi ta ce, "Allah ya yi maka albarka," ya amsa yana ƙoƙarin danne damuwar da ke damunsa. Hajiya ta miƙe ta ɗauki waya tana kiran kicin, inda ta ce, "Nuriya, ki hanzarta kawo abincin, amma nawa da na Kangiwa kaɗai don sauran sun tafi."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.